Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 14 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Sanata Oluremi Tinubu, ta buƙaci da a sake mayar da hankali kan magance matsalar ƙarancin malamai a duniya. A wata sanarwa da uwar gidan shugaban ta fitar albarkacin ranar malamai ta duniya da aka yi a jiya Lahadi, ta kuma amince da gagarumar rawar da malaman ke takawa wajen ganin wato wajen gina ƙasa da kuma makomar ɗan adam, inda ta yaba wa malamai a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya amince da fitar da Naira biliyan 2.321 domin biyan kuɗaɗen fansho da garatuti ga waɗanda suka yi ritaya na iyalan ma'aikatan gwamnati da suka rasu a faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ahmad Maiyaki ya ce jin daɗin 'yan fansho shi ne babban abin da gwamnatin jihar ta sanya a gaba. Yana mai jaddada cewa za su ci gaba da biyan kuɗaɗen da ake biya a kan lokaci. A jihar Kwara, gwamnatin jihar ta soke harajin da ƙungiyar malamai da ƙungiyar iyaye suka saka a makarantun firamare na gwamnati wato PTA, inda ta amince da tallafin karatu na shekara-shekara a maimakon haka. Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar, Farfesa Shehu Adaramaja ne ya bayyana hakan. Ya ce gwamnatin jihar za ta samar da kuɗaɗen tafiyar da makarantun gwamnatin jihar 1,717. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ce lokaci ya yi da zai zama gwamnan jihar Oyo a kakar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Adebayo ya bayyana hakan ne a wani taron masu ruwa da tsaki da shugabannin jam'iyyar APC, inda ya sake bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takarar gwamnan jihar a zaɓen mai zuwa. Runduna ta shida ta sojin Najeriya ta ce jami'anta sun lalata wasu matatun mai da ba bisa ƙa'ida ba, tare da kama wasu da ake zargi da aikata laifuka da ƙwato aƙalla lita 18,000 na ɗanyen mai na sata a yankin Niger Delta. Rundunar ta kuma ce jami'anta sun kama wato sun kuma lalata wasu kayayyakin aiki da masu laifin ke amfani da su wajen aikata laifin. Kamar yadda muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na rundunar Laftanar Kanar Ɗanjuma Jona ya bayyana a cikin wata sanarwa a jiya Lahadi. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir ke cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.